Kallon mu daga nan sashen Hausa na Neutron TV Radio Online, za ku kalli labarai. Farko ga muhimman kanun su. An gano gawarwakin wasu mata biyu da aka binne a ofishin babban daraktan asibiti a jihar Kwara. Aƙalla mutane 37 ne suka rasa rayukansu a yayin da mutane 1,071 suka rasa muhallansu. Daga ƙetare kuma za ku ji cewa ƙasashen duniya sun yi Allah wadai da shirin tsawaita wa'adin mulkin soja a ƙasar Chadi. To kayan labaran kenan, ku gyara zama don cikakkun labaran tare da ni Ahmad Ibrahim Buhari. Kamfanin mai na ƙasa NNPC ya saye kamfanin mai na Oando da cibiyoyi 380 da suka haɗa da gidajen man fetur da na iskar gas da kuma man jirgin sama da ke Najeriya da ƙasar Togo. Shugaban kamfanin NNPC Mele Kyari ya ce sayen ƙarin gidajen man fetur da tashoshin sarrafa man injina 380 da suka yi sai gidaje 550 da NNPC ke da su wani yunƙuri ne na mayar da NNPC kamfanin mafi girma a Afirka. Da yake jawabi a taron ƙaddamar da cinikin a Abuja, ya ce an ɗauki wannan matakin ne domin faɗaɗa ɓangaren kasuwancin man NNPC da nufin inganta samar da wadataccen makamashi a Najeriya. To a nan kuma jami'an bincike sun gano gawarwakin wasu mata biyu da aka binne a ofishin babban daraktan asibitin Kaima da ke jihar Kwara. Daga cikin gawarwakin da aka tono a ofishin daraktan Dr. Abbas Adeyemi, har da wata mata mai suna Nafisa Halidu wacce aka binne a wani kabari mafi zurfi wato mara zurfi a asibitin, kamar yadda 'yan sanda suka tabbatar. Adeyemi, wanda a halin yanzu yake tsare da ake zargin sa da laifuka daban-daban na kisan kai. Ko a watan jiya rundunar 'yan sandan jihar Edo ta kama Adeyemi kan kisan wani direban tasi mai suna Emmanuel Yobo. Adeyemi ɗan asalin ƙaramar hukumar Ofa ne na jihar ta Kwara. Aƙalla mutane 37 ne suka rasa rayukansu a yayin da 1,071 suka rasa muhallansu sakamakon ambaliyar ruwan sama a sassan jihar Adamawa. Babban sakataren hukumar agaji ta jihar Dr. Muhammad Suleiman ne ya bayyana hakan, inda ya ce mutane 58 ne sun samu raunuka sannan ruwa ya shanye gonaki masu faɗin kadada 89,000. Suleiman ya ce girman ambaliyar ya wuce yadda aka yi hasashe kuma ya gurgunta harkokin kasuwanci da rayuwar jama'ar jihar Adamawa. A cewarsa wuraren da ambaliyar ta lalata sun haɗar da makarantu da asibitoci da wuraren ibada. To kuna sauraron labarai ne daga nan sashen Hausa Neutron TV Radio Online. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan Neutron TV Radio Online. Haka zalika za ku iya bayyana ra'ayoyinku akan labaran da muke kawo muku da masu sauran shirye-shiryenmu. Ku dakace mu. To barkanmu da dawowa, yanzu za mu tsallaka labaran ƙetare. Hukumomin Chadi sun tsawaita wa'adin miƙa mulki ga ɓangaren dimokuraɗiyya da tsawon shekaru 2, tare da cewa shugaban sojin ƙasar Mahamat Idriss Deby Itno zai iya tsayawa takara domin fafatawa a zaɓen matakin da tuni ƙasashen duniya suka yi Allah wadai da shi. An dai yanke shawarar ne a taron haɗin kan ƙasa wanda akasarin manyan 'yan hamayya suka ƙauracewa taron. To daga fagen wasanni kuma, ɗaruruwan mutane ne suka taru a wani dandali da ke birnin Jakarta na ƙasar Indonesia a ranar Lahadi domin nuna alhinin mutuwar mutane aƙalla 125 tare da jikkata fiye da 300 a yayin wani wasan ƙwallon ƙafa sakamakon harba hayaƙi mai sa hawaye a cikin filin wasan wanda 'yan sanda suka yi. To da wannan labarin wasan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga muhimman kanun labaran da kuka ji. Kun ji cewa an gano gawarwakin wasu mata biyu da aka binne a ofishin babban daraktan asibiti a jihar Kwara. Haka zalika kun ji cewa aƙalla mutane 37 ne suka rasa rayukansu a yayin da mutane 1,071 suka rasa muhallansu. Haka zalika kun ji cewa ƙasashen duniya sun yi Allah wadai da shirin tsawaita wa'adin mulkin soja a ƙasar Chadi. A madadin dukkanin wasu suka taimaka don ganin labaran ya zo gare ku, musamman Abdallah Abubakar, dukkanin ƙarƙashin jagorancin Muhammad Sunusi Jibrin, ni da na karanto labarin Ahmad Ibrahim Buhari nake cewa kasance da Neutron TV Radio Online.